أتعرفه ذاك النبي محمد، أتعرفه ذاك النبي محمد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، تتيه به الدنيا وأخرى وبرزخ. أجل به المولى على الكلك منه، فلله ما أبدى له وأكنه، مزيه عن الإنفاق في الله منه، صفوه عن الزلات حتى كأنه سواء لديه من يضيء ومن يأسي. يقوم بأمر الله في كل مسلك، فيقضي لعبد في الهدى متمسك، ويسد إذا الكذلان لجا بمشرك. صفات رسول الله أوصاف ملأكي، وإن كان مأدودا من الإنس بالشخص. صلى الله عليه وسلم. أجل به المولى، المولى mahalicci, ajalla bihi, da shi ya girmama, mannahu, kyautarsa, alal khalqi, ga halitta. Wato wai in kana neman kyautar Allah ga bayi mafi girma, to manzan Allah ne. Shine ajallu mannullahi ala khalqillahi. Babu kyautar da Allah ya wa bayi kamar ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah mun gode. Me muka yi muka cancanta ma Allah ya ba mu annabi? Ba abin da muka yi. Kawai baiwarsa ce da falalarsa ya ba mu shi. Kuma da ya ba mu shi ɗin, sai ya zaɓe mu a cikin al'ummarsa. A al'ummar tasa sai ya sa mu a cikin waɗanda suka yi imani da shi. Waɗanda suka yi imani da shi, sai ya sa mu a cikin waɗanda ba ma jin daɗi in ba ambace shi ba. Mu jin daɗinmu yana cikin ambatansa, nishaɗinmu yana cikin ƙaunarsa, nishaɗinmu yana cikin begensa, sallallahu alaihi wasallam. To wannan a cikin mafi girmar kyautan ma wannan ta musamman ce. Allah mun gode. Ce falillahi, ce kai mamakin lamarin Ubangiji. Ma abdalahu, bai wadda Allah ya bayyana ta annabi, wa akannahu, da kuma wadda Allah ya ɓoye. Wadda ya bayyana ɗin ma ba a gama saninta ba. To nawa ma aka sani a cikin wanda ya bayyana ɗin? Mamakin girman yana cikin wadda Allah ya ɓoye masa. Sallallahu alaihi wasallam. Kaji Ubangiji yana lallashinsa, yana walal akhiratu khairul laka min al ula. Gaba ta fiye ma baya. Duk abin da Allah ya ba annabi na gaba ya fi na baya. Yanzu ba yau Alhamis ba? To baiwar da yake da ita yau Alhamis ta fi wadda ya samu daga halittarsa zuwa jiya Laraba. Wadda zai samu gobe Juma'a ta fi wadda ya samu daga halittarsa zuwa yau Alhamis. Shi kullum a haka yake. Shine walal akhiratu khairul laka min al ula. Ba wai lahira ta fi duniya ba, a'a, kai gaba ta fi baya a gurinka. Yace muzihun anil infaqi fillahi mannahu. Muzihun, mai nisa ne, akwai tazara. Mannahu, na gurin kyautarsa. Hankalinka ma ba zai iya ganewa ba saboda tazarar. Anil infaqi, kyautarsa ta gurin ciyarwa. Fillahi, wanda yake ta dan Allah. Ai shi kullum a cikin ciyarwa yake, kullum a cikin kyauta yake. Sallallahu alaihi wasallam. Mu shine abincin ruhinmu. Sai ce shi manzon Allah, in baka san shi ba, buɗe kunnenka. Huwa safuhun. Wannan kabar ɗin ne, mubtada ɗin shine huwa. Ce shi annabi safuhun an zallati, mai rangwame ne, mai kau da kai ne, mai afuwa ne akan kusakuran da ake masa. Wannan ya mai laifi ya kau da kai, wannan ya mai kuskure ya kau da kai. Hatta ka annahu, kai ka ce ma shi manzon Allah Sawa'un ladaihi, shi a gurinsa duk ɗaya ne, man yuti'u, tsakanin mai masa biyayya, wa man ya'si, da mai saba masa. Dan ba a taba ganin ya kama wanda ya saba masa ba. Shi kullum ɗabi'arsa shine afuwa, rangwame, kau da kai, haƙuri, juriya, jumuri. Wannan shine ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda ya ɓata masa in ya zo gabansa, kai ka ce bai taɓa ɓata masa ba, kai ka ce kyakkyawa ya masa. Haka yake alaihi salatu wassalam. Shi yasa sai mutum ya yi ta yaƙarsa, ya ta yaƙarsa, daga baya in ya gano sai ya zo ya zauna a gaban sai ya ce na tuba, ce ban san haka kake ba, yanzu na gane. Amin. Sai ga Khalid ibn Walid wanda ake takama da shi a wurin Qurayshawa, sai ga shi ya zo ya zauna a gabansa, ya ce wallahi ban san haka kake ba, ni ma na bi wannan alkhairin ba za a yi ba ni ba. Sai ga Amr ibn al-As ya zo gabansa ya zauna ya ce na tuba. Sai ga Abu Sufyan ibn Harb, shekara 21 yana neman ran annabi, sai ga shi ya da gabansa ya zauna, ce ba san haka kake ba, na tuba, na bi ka. Sai ga matarsa Hindu bintu Utuba ta zo ta zauna ta ce na tuba. Wannan ita ce ɗabi'arsa sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya ƙomu bi amrin lahi, aikinsa kuma shi tsayawa yake da lamarin Ubangiji. Ina umarnin Allah yake kawai a aiwatar, shine aikinsa. Fi kulli masalaki, kowane ɓangare kuwa kawai meye umarnin Allah, ya Allah yake so ai haka za yi. Shi baya ta kansa, baya kallon maslahar kansa da kansa. Da ya je Ɗa'if suka jefe shi alaihi salam, ya baro daga garin yana wa Allah magiya, abin da yake roƙa kawai ila manta kilo ne, yanzu kuma gunwa ka tura ni. Kalmar da yake faɗa yake maimaitawa, in lam yakun bika gadabun alayya fala ubali, in dai baka yi fushi da ni ba, ina tare da kai, ban damu ba, duk abin da zai same ni ban damu ba. Ce lakal utuba hatta tarda, zan zauna a kofarka har sai ka yarda da ni. Shi Allah ne kawai a gabansa. Ce fayo gudi, yana kau da kai yayi afuwa li abdin, ga duk bawan da mutamassiki yayi ruko fil huda da shari'a. In dai musulmi ne, to duk laifin da ya masa annabi ya mai afuwa. Kawai sharaɗin kawai ka zama musulmi. Amma waya suɗu yana nuna jarumtarsa ya timbe izal kizlanu, idan taɓaɓɓe lajjabi mushriki ya nace akan shirkarsa, to anan kuma annabi sai maganinsa, saboda ai shirka saban Allah ce, to shi da shirka yake faɗa. Ya ce kai ku dai ji sifatu rasulillahi, siffofin manzan Allah ce wallahi ba irin na mutane ba ne, sifatu mal'aki, siffofin mala'iku Allah ya bashi, halayen mala'iku Allah ya bashi. To mala'ikun ma annabi ya fi su. An san hujjata? Ran da aka jefe shi a ɗa'if, mai mala'ikun suka yi? A ce suka yi, Allah kai mana izini ma halakar da wanda suka yi masa. Allah da kansa ya ce ku je, ni ma na yadda, amma sharaɗin ɗaya ne, abin da ya ce ayi ayi. In ya ce ayi, Allah ya yarda mala'ikun su yi. Ma da mala'iku, dan mala'ikun haƙurinsu su ma ƙarewa ya a ranar da suka zo, shi sai ya nuna, shi sai yanzu ma ya fara. Sai ce musu babu komai, ce Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shirye mutane na, sun yi min ne akan rashin sani, babu komai, a ƙyale su. To kaga anan da haƙurinsu da na mala'ikun waye gaba? Kan an ce sifatu rasulillahi sifatu mal'aki, ɗabi'unsa sun fi na mala'iku.
Wa in kana ma'adudan, duk da cewa dai idan lis za a yi, in irgawa za a yi, bishaksi a jikin gangan jikinsa, min al'insa, a cikin me yake mu mutane. A nan ya faɗi haka ne kada kuma a raba mu da shi. Ya ce amma fa a lissafi a cikin mutane yake, a hali ne yake cikin mala'iku. Allah mun gode da kai mu mutane kuma musulmi, al'ummar manzan Allah, masoyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, alhamdulillah.